Qalu inna lillahi. Ana dai tsaka da azumi rundunar 'yan bindiga suka saki wani mummunar bidiyo irin yadda suka yi wa mutane kisan ƙare dangi, yayin da sai da suka kashe mutane akalla sama da mutum 46 a jihar ta Benue da kuma jikata wasu da dama. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin mummunar rahoton irin yadda maharan suka kai mummunar farmakin, suka yi harbi kan mai uwa da wabi, babu yaro, babu babba, babu tsoho, babu tsohuwa, hatta dabbobin garin ma dai maharan ba su bari ba. Yayin da dai dubbannin al'umma suke tsaka da azumi, amma suka tayar musu da hankali yayin da sai da suka kashe mutane akalla sama da mutum 46. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, da wannan muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai cikakkun rahotannin. Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki jihar Benue, inda suka kashe mutane akalla sama da mutum 46 suka rasa rayukansu a wani mummunan hari da aka kai ƙauyen Omogidi da ke yankin Itegba Adoka da ke ƙaramar hukumar Otukpo a jihar ta Benue. Gidan jaridar Daily Trust ya ce wannan ƙauyen ne dai wasu mahara suka kai farmaki ranar Talata da ta gabata, suka kashe mutane uku idan ba ku manta ba. A ranar Talata dai da ta gabata mahara suka kai wani mummunar farmaki wannan ƙauye inda suka kashe mutane uku. Jim kaɗan dai ana jimami da kuma yunƙurin binne wa'innan mutane uku, maharan suka sake dawowa suka ƙara kashe mutum aƙalla sama da mutum 46. Shugaban ƙaramar hukumar Otukpo wadda kira da suna Bako Eje, wanda ɗansa na cikin waɗanda suka rasa rayukansu, wato dai shugaban ƙaramar hukumar shi ma dai ya rasa ɗansa a cikin wannan mummunar farmaki. A wannan mummunar sabon harin da 'yan ta'addan suka ƙara kawowa, shugaban ƙaramar hukumar Otukpo Bako Eje ya tabbatar wa manema labarai ta wayar tarho, ya ce 'yan bindiga sun yi wa ƙauyen ƙawanya karo na biyu awanni 24 kacal bayan harin farko, kana suka buɗe wa mutane wuta kan mai uwa da wabi. Shugaban ƙaramar hukumar dai ya bayyana akan cewa maharan sun kawo farmaki na farko yayin da suka kashe mutum uku awanni 24 kacal, ma'ana dai kwana ɗaya kenan kacal sun kawo harin, suka ƙara sake dawowa suka ƙara buɗe wuta yayin da suka yi kan mai uwa da wabi. Eze ya ce zuwa yanzu da yammacin ranar Alhamis sun gano gawarwakin mutane akalla sama da mutum 46, kuma da yawan mazauna sun ɓata, babu wanda ya san inda suka shiga. Wannan su ne iya dai gawakin da idonsu ya nuna musu guda 26 wanda Allah ya ba su nasarar tsintowa a cikin dajika da kuma tattara gawakin, amma ba su da tabbacin ko iya gawakin kenan. Sai dai kuma dubbannin mutane sun tsere da raunukan bindiga a jikinsu. Ya ce dai kawo yanzu dai Alhamis da yammacin ranar Alhamis, domin jiya abin ya faru, sun samu nasarar tsintan gawarwaki guda 20 da guda 46. Ciyaman ɗin ya ƙara da cewa ɗansa da wasu 'yan uwansa na cikin waɗanda sabon harin ya rutsa da su, wanda ya faru da misalin ƙarfe 5 na yammacin Laraba lokacin da ake ƙoƙarin binne mutum uku na farko da maharan suka kashe. Nan take dai suka sake dawowa. Ana cikin jimami da kuma yunƙurin ƙoƙarin binne mutum uku da maharan suka kashe. Nan take dai suka ƙara dawowa, a sai dai abin da za su aikata ya ninka na bayan muni. Sun kashe mutum uku, suka sake dawowa suka kashe mutum sama da mutum 46, wanda dai har yanzu ba a tantance iya mutum 46 ne suka mutu ba, domin ana ci gaba da iya tattara gawarwakin, wasu kuma sun bazama sun cika cikin daji. Dubbannin mutane dai har yanzu dai ba a gansu ba, kuma an rasa inda za a je a samo su. Tabbas dai jihar Benue tana ɗaya daga cikin jihohin Arewa da suke fama da hare-haren 'yan bindiga, musamman ma dai a cikin azumin nan dai 'yan bindigan sun fi takurawa jihar Benue, yayin da suke kashe su da kuma dabbobinsu tare da ƙona amfanin gonakinsu, musamman ma dai abin da ya shafi doya, domin yankin Benue dai Allah ya hore musu iya noman doya. Kusan dai za mu ce da yankin Najeriya babu inda suka fi yankin Benue, suna ɗaya daga cikin yankunan da ake ji da su a Najeriya waɗanda suka iya noman doya. Sai kuma gashi 'yan bindiga suna ci gaba da gallaza musu azaba da kuma musu kisan gilla. Dabannin al'umma dai da suke wannan ƙaramar hukuma da suke wannan ƙauyen da suke wannan yankin Etefa a Doka da ke ƙaramar hukumar Otukpo a jihar Benue, har yanzu dai sun bazama cikin daji, yayin da wasu ka ce cewa ba za su sake dawowa garin ba, duba.
Da irin yadda 'yan bindigan suka musu mummunan kisa, sun zo sun kashe mutum uku, kuma suka ƙara dawowa washe gari suka kashe mutum sama da 46. Wasu da dama dai suna kira ga gwamnati da kamata a zo a girke musu tarin jami'an tsaron sojoji, domin matuƙar fa idan ba haka ba suna ji a ransu kamar maharan za su iya ƙwace garin ne ma baki ɗayanta. Bayan wa'innan hare-haren, haka zalika 'yan bindigan sun ƙara kai wani mummunar farmaki can kuma jihar ta Taraba, inda nan ma dai suka kashe mutane aƙalla sama da mutum 16 a daidai lokacin da suke gudanar da sallan isha a ranar Juma'a. Tabbas dai 'yan bindiga har yanzu dai suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka ne dai, musamman ma dai a 'yan kwanakin nan. Haka zalika idan aka ƙara leƙawa can jihar ta Katsina, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari yayin da suka hallaka mutane biyar. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane biyar tare da raunata wasu huɗu a unguwar Bare-bari da ke gundumar Doki a ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar ta Katsina. Wani mazaunin yankin wanda ya ce an kashe ɗan uwansa a harin ya shaida wa gidan jaridar Daily Trust cewa 'yan ta'adda sun shiga ƙauye ne da misalin ƙarfe 8:30 na dare, yayin da suka kashe mutane babu ƙaƙƙautawa. Ya kuma shaida cewa a lokacin da suka shigo ƙauyen sun rarraba kansu ne a zagayen garin don samun damar aikata ɓarna ba tare da jami'an tsaro sun taka musu birki ko kuma al'ummar garin sun samu damar tserewa daga harin maharan ba. Sai da suka tabbatar sun yi wa garin ƙawanya kafin nan suka fara buɗe wuta, amma sai dai Allah ya takaita abin, iya mutum biyar ne kacal dai suka mutu. Ya ƙara da cewa daga nan ne suka fara harbin kan mai uwa da wabi tare da razana mazauna. Akwai wani wuri da muke kira gidan ruwa inda mutanenmu ke ɓuya duk lokacin da mahara suka kawo mummunan harin. Amma ya ce dai a wannan harin da maharan suka kawo tabbas abin fa ya sha bamban, domin hatta gurin da suke ɓuyan sai da 'yan bindigan su ma suka je suka ɓoye a gurin. In ka zo ɓuya amma tsinannen duka tarwatsa maka wani ɓangare na jikin naka. Sai rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina sun tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika a jihar ta Katsina. To CSP Gambo Isa wanda ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, sai dai ya ce rahoton da 'yan sanda suka samu na farko ya yi bayani yadda aka harbi wani, wani ya samu rauni amma kuma ya mutu a asibiti. Tabbas dai ƙasar ta Najeriya har yanzu dai tana ci gaba ne da fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro, duba da yadda har yanzu 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, da kuma azumi ya karar ana cikin tsaka da azumi, amma duk da haka sun ƙi su ɗaga al'umma ƙafa su bar mutane su yi azumi cikin kwanciyar hankali. Kuma idan an taɓo sai ka ji suna ikirari cewa su fa musulmai ne, domin yawancin maharan da suke kai wannan farmakin yawancin su dai daga cikin su za mu iya cewa yawancin su dai fulanukan daji ne, kuma an taɓo su zaka ji suna ikirari akan cewa su fa musulmai ne har suna kalmar shahada. Dabbannin al'umma dai sun riga da sun san cewa duk duniya ba addinin da ya kai addinin musulunci son zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Kuma kazalika dubbannin al'umma sun san cewa asalin Fulani mutane ne masu kunya da kuma kara, haka zalika mutane ne dai masu son zaman lafiya, amma sai kuma ga wasu tsiraru daga cikinsu marasa ji, marasa son duniya ta zauna lafiya, suna ci gaba da gallazawa al'ummar duniya, ko kuma mu ce suna ci gaba da gallazawa 'yan ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Domin dai in a gaziya yankunan kudu, amma dai can ana fama tashin tashina, amma sai dai kuma na can yankin kuɗin su ma dai daga ɓangaren nasu ne dai wasu suka tsere daga ciki suka zama 'yan ta'addan, kamar yadda a nan yankin arewa ma daga cikin 'yan arewan ne dai wasu suka ware suka zama 'yan ta'adda. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace a bi domin shawo kan wannan mummunar aika-aikan da ke addaban ƙasar ta Najeriya? Gashi dai ana yunƙurin canja sabon gwamnati. Wato dai yayin da ɗan takaran wanda ya samu nasarar lashe zaɓe Bola Ahmed Tinubu yake jiran rantsuwa, ita kuma gwamnatin baya dai har yanzu dai gashi ta zo ƙarshe amma ta gagara shawo kan matsalar tsaro da ke addaban ƙasar ta Najeriya da kuma taɓarɓarewar arziki. Shin masu sauraro, a naku tunanin kuna ganin cewa tabbas shugaban ƙasar da zai jagoranci ragaman shugabancin ƙasar ta Najeriya na shekara ta 2023, kuna ganin zai iya abubuwan da al'umma za su ji daɗi da su? Duk da dai dubbannin al'umma sun fara hasashe cewa tabbas ɗan takarar ana sa masa rai, kuma kazalika Bola Tinubu ana kyautata sun cewa insha Allahu zai iya seto Najeriya ta dawo daidai fiye da yadda suka karɓe ta a shekara ta 2015. Masu sauraro dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin ta.
Tare da yi wa ƙasarmu ta Najeriya addu'ar zaman lafiya da kuma ci gaba, musamman ma dai a wannan watan Ramadana mai